Akwai. Sannan kuma shi karho shirka ne. Maganin da ake sha wanda ba karho ba, wani lokaci suna tasiri, amma kuma suna iya kawo cutarwa, suna iya cutarwa wanda kuma kun sani ma ba sai an ba ku labari ba. Su rikita mutum ɓangaren abin da ya shafi al'ada kowane lokaci, idan ya gabce ya ki tsayawa, ya kasa gane lokacin ibada shi da kuma lokacin da ba lokacin ibada ba. Sannan ya sa mutum wani ciwo, sannan ana iya samun kowace irin matsala. Allah ka tsare mu. To kuma shi wannan wato bayan sharrin kuma sharri ne, shirka ne. Inda ma rashin lahiya ne kadai da sauƙi, shi shirka ne kawai, bai maganin komai, bai da hakika. Mutum ya kulla wani abu da hakika, shi magani ko a sha ko a shafa ko a turara misali, amma wannan kawai mutum ya zo ya daura, to mi zai mai wacce aka daure ko da dai. To da haka shirka ne kawai, a bar shi, bai halatta ba. Karki aiki da shi, ki kona shi, ki je ki tambayi malaman ki a makaranta, malamai mata suna nan, sai su gaya miki me ya kamata, sai ku je ku shawarta, sai ku aikata.
Wannan mai tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina da tambaya. Ta ce na kasance da ina matashiya ina ɗaukar azumi, sai na dinga shan ruwa. Ta ce to kuma yanzu na mallaki hankalina, sai na bari. To ya azumi na yake wancan lokaci?
A sai ki labe ki kare azumin abin nan kenan, azumin ban daki ko. To Allah ya yahi, Allah ya yahi. Abinda malamai suka ce, ki iya tunaninki, wanda kika samu kin tana cewa kin bata, sai ki rama, ba sai kin yi gaba ɗaya ba. Kina yi, kina yi, kina kilgawa, dan rayuwa ta yi tsawon, insha Allah za ki rama gaba ɗaya. Wanda baki sani ba kin manta kuma, abinda bawa ya aikata ya tuba shikenan. Wasu malaman ma suka ce kawai ki ta istighfari, can hankali bai zo miki ba, yanzu hankali ya zo miki. Wani lokaci mutum yakan girma amma kuma hankalin bai cika ba. Suka ce irin wannan sai a yi ta tuba, wata sallah, wani azumi da wasu abubuwa irin wannan, a yi ta istighfari, a yawaita ibada, sai aikin alkhairin ya rinjaye sharrin, shikenan. Allah ko mai rahama ne, saboda zuciya ta karyo ta gyara, Allah ta'ala sai ya gafarta ya yafi. Kenan kina da ƙoƙari ki dan dinga jaraba azumin, kina yi, kina yi, inda kika kasa shikenan, amma dai ki ta yawaita istighfari shine.
Wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina da tambaya. Malam, sallar asuba da sallar tarawihi wane irin zama ne ake musu na farko kuma da na ƙarshe?
Wannan malama ce ko? Saboda an ce zaman sallah kashi kashi biyu ne ko? Tahiya ta farko ana al-iftirash, tahiya ta biyu ana zaman at-tawarruk. To ita asuba zama ɗaya gare ta ko? Ita ma sallar nafila raka'a biyu biyu ayi sallama zama ɗaya gare ta. To wane zan yi? Duk wanda kika yayi. Zaman sallar asuba an aka ce mashi zama na farko, ai na farko ne ko? An ce mashi kuma na ƙarshe, ai na ƙarshe ne ko? To duk wanda kika yayi, babu wani gaban shi, ba wani bayan shi. Shi na azhar, la'asar, magariba, isha'i, zaman farko na farko ne, na ƙarshe kuma na ƙarshe, tunda an samu na farkon shi. Shi kuma wannan shine na farko, shine na ƙarshe. In kin yi al-iftirash shine ki zauna akan cikin ƙahon ki ta hagu, ki tokare ta dama, yatsu su kalla alƙibla yayi, ko kuma ki lankwashe ta ita ma yayi. In kuma kin yi at-tawarruk, ki zauna akan mazaunanki, ki hidda ƙahonki guda biyu su kalli alƙibla ko su kalli baya yayi. Zama ɗaya gare ta kuma shi na farko shi na ƙarshe, ko nafila ce ko kuma sallah asuba. Na'am.
Sai ta ce malam ina yin sallar ƙiyamul laili, aka zo wurin yin sujjada. Ta ce ni kuma
Lokaci wajen 11 ta wuce.
Sha ta wuce.
Ta wuce.
Inna lillahi. Da rabi muke fara can ko? A me ta yi hamu hamu. Da rabi muke fara can, 11:30.
Eh, wai saboda gudun ta dawo.
Kai ta yi. Sai wani ya kashe mun kare. Na'am.
Ta ce malam ina
Malam Garba. A ce musu dan jinkirta, kasu zo da wuri. Su zo kamar 11:40 haka. Ko da 50 ma, tunda sai na ɗan yi nazari. Na'am.
Ta ce malam, ina yin sallar ƙiyamul laili, aka zo wurin yin sujjada, ni kuma ban sani ba, na yi ruku'u. Ta ce malam, in aka salamce, ba'adi zan yi ko?
A nan baki komi. Babu rabkanawa ga mamu sai in wani abu ya bari na rukuni. In aka bar rukuni kamar sujada ko ruku'u, to raka'a ta lalace kenan, bayan sallama sai ki kawo shi. Amma dan kin je wajen kin je kabara kin taso kin koma, ko kuma dai abu makamancin wannan, bai da wani abu. Shi mamu ba ko ina yake da rabkanawa ba.
Yawwa, nan baki da wani abu. Qiyamul laili ko tahajjud. In kin je kin kwanta kin taso, kenan tahajjud ce. In kuma ba a kwanta ba aka zauna har lokaci aka zo, qiyamul laili ce. Shine bambancin su. Duka sallah ce ta dare. Ita tahajjud bayan mutum ya kwanta sai ya tashi ya hito. Wannan tahajjud ce, Allah ya ambace ta. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Shi kuma qiyamul laili shine mutum bai kwanta ba ya ci gaba da sallah. Saboda haka la'alla qiyamul laili ce, la'alla kuma tahajjud ce. Allahu a'lam. Ci gaba mu yi da suna da yawa.
Biyu ne suka yi.
Bi suka yi saura kenan ba.
Wannan bara addu'a ce ma take yi.
Wannan bara addu'a take, Allah ta'ala ya biya bukatun alkhairi. Idan wata matsala ce kuma Allah ya yi albarkacin wannan kwanaki, albarkacin sunan Allah da sifofin Allah cikakku kammalallu, sai a taimaka mata da addu'a. Na'am.
Sai wannan tana tambaya ta ce, Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Malam, aka ce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iyayensa suna wuta a wani wa'azi na jiya.
Wa alaikum salam.
Ta ce malam, abin da aka ce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka yi wata magana sai ka yi ko tuba ne ko menene, ta ce malam, an ce akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim da Tirmidhi.
Wannan tana da muhimmanci, mu bar ta gobe.
To.
Tana da muhimmanci. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ne suke? Tana da muhimmanci. An maido ta. Lokacin da ya gure mu bar ta gobe. Mu bar ta gobe wannan tambaya. Wanda ke sai ya ji ta, wanda ya ta bari har gobe. Ana ji.
Kashe wancan.
Akwai tambaya guda ɗaya mai muhimmanci. Lokaci ya kawo, muna so mu yi bayani akan ta sosai. Wanda ya san yayi ta gobe ya zamanto yana nan don ya ji bayaninta, kuma tana da amfani ga dukkanin musulmi. Makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mun san maganan malamai ce, malaman nan kuma na sunna suka yi saɓani akan ra'ayi gida biyu, ina makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa aka samu shubha, ake cewa Ahlus sunna sun ce iyayen ma'aikin Allah ba su gidan aljanna. Saboda haka tana da mahimmanci ƙwarai, yana da kyau mu yi cikakken bayani, mu ɗauki mazhaban da muka rinjayar da shi a bisa hujjoji da kuma ra'ayi na malaman sunna wanda suka tai akan wannan ra'ayin, kuma muna ganin shine ra'ayi insha Allah sadid. Sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kenan sai zuwa gobe malam, yau ba zai samu.